Danginsa, babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shi Aliyu bai fahimta ba ne, shine maganin zuciyarsa, inda zai daina ƙiyayyar da yake da ya zauna kalau. Amma burin shi yanzu na ga alamar ya kuntata wa mahaifiyarsa, bayan kuma na san koda zai ji daɗi ya ganta a halin kunci, ya ci ma a ƙasan zuciyarsa sai ya ji ciwon nan kasancewar mahaifiyarsa, dan an ce blood is thicker than water. No matter state ɗin da ɗa ya kai wajen resenting iyayensa, dole deep down in him dole a samu ɗan tausayi ko da ƙalilan ne na iyayen. In haka ne ko Aliyu kenan bai san cewar bacin Mimma ba shi ma bacin ransa ne. Kallon shi na yi, baccinsa yake yi peacefully. Na ce a raina, ba zan barka da wannan halin ba, dole I have to tell Mimma you are her lost son, ko a kawo ƙarshen wannan abin, don faɗa mata kamar jifan tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya. Ita a ɓangaren ta za ta daina blaming kanta na mutuwar ɗanta, kai ma ka samu sauƙin zuciyar nan taka. Hada fix ɗin na yi na ɗora akan bedside, so nake yi idan ya tashi da safe ya gane cewa na san abin da ya sa shi ciwon zuciyar. Na koma na kwanta. Washe gari Ras ya tashi, ba dole ya tashi ras ba tunda ya bar zuciyarsa ta huta. Da wuri ya fita tare da faɗa min sai dare zai dawo, in tabbatar da na shirya kafin ya dawo. Yana fita ni ma na shirya tare da Amina muka tafi shopping don ba ni da kayan da za ni fata. Mun samu wani boutique a kasan hotel ɗin muka shiga. Daga gani boutique ɗin na masu hannu da shuni ne. Ganin yadda ake nan da na faɗa musu dinner gown. "Wani irin dinner ne?" in ji attendant ɗin. "Well, kamar business dinner ne. Mostly cocktail aka fiye in dai business dinner. Please come with me." Binta ne muka je inda cocktail gown suke, amma to my surprise kusan duk babu wanda musulmai za su saka. Da haka sai na faɗa mata ni musulma ce, sai ta ce min in zaɓi wanda nake so, za a iya gyara min yadda zai yi covering ɗina. Wata Armani gown na ɗauka, ga baki ɗaya bayan ta a washe yake. Bayan na ɗauka sai muka wuce warehouse ɗinsu, inda a nan tailor ɗinsu suke. Wai labba Bature ya ci gaba, gida guda ne. Wurin wata muka je ta gwada ni tare da nuna min yadda rigar za ta koma. Babu abin da za a taɓa wajen rigar, cikin ta ne kawai za a saka a material da zai rufe jikin mutum. Rigar baka ce, amma sai suka ce za su yi amfani da silver material a ciki. Ni dai kawai bin su na yi da to, sai na ce musu su yi min dan himar wanda zan yana kaina da shi. Nan ma suka amince, na biya su kuɗin su, inda suka ce min in zo da daddare sun shirya ni. Wato Bature yana da wayo, irin waɗannan designers ɗin idan ka sai kaya a wajen su da wuya su barka ka shirya da kanka. Instead sai su ce ka zo su shirya ka. Ba don komai ba sai dan idan suka shirya ka za su ma yadda duk inda ka bi sai an yaba saboda kiran customers. Dan in an yaba za a tambaye ka ina ka siya, kun ga sun kuma samun customers kenan. Ne musu complain ɗin rolling ɗin himar ɗin, duk suka ce suna da expert, kawai in zo har da kwalliya duk za su yi. Muka yi total har da kuɗin shirya, na biya su, na kama hanyar hotel ɗin da muka sauka, inda na bar su Amina boutique ɗin suna siyayya. Ko da na je sun gama, don haka na biya muka koma sama. Sai da na yi sallar magariba sannan na shiga wanka. Ina fitowa kawai na saka kaya sannan na sauka boutique ɗin, don na san yanzu sai Aliyu in ga Aliyu. Kwalliya suka yi min sosai, don ma ina hana a saka min wani abun ne don ciki na da ya fara turowa, sai aka yi wa wurin ciki wani design a jikin rigar, ba za ka ɗauka ciki ba ne. Aliyu ya kira ni, na ce masa ya same ni a boutique ɗin. Ko da ya zo na fito bai gane ni ba, har na zo gabansa yana ta kalle kallonsa. Dariya ya bani, na ƙarasa kusa da kallon da ya yi min ya ɗauke kansa alamar bai gane ni ba. "You are looking for some miss." Bai kalle ni ba. Sai ma canza hanya da ya har ya fara tafiya, sai kuma ya juyo ya dawo ya kura min ido. Dariya kawai na yi. "Wow, na zo ne in ɗauki matata za ta raka ni dinner. Amma bari kawai in yi kidnapping ɗinki, mu yi sauri mu bar wurin nan kar matata ta gani." Ya faɗa yana jan hannuna. Bin shi na yi da murmushi don fahimci da gaske da farko bai gane ni ba. Buɗe min ƙofar yayi na shiga, sannan ya zagaya ya shiga ɓangaren sa na direba ya ja muka tafi. Mutumin yan nan yana driving amma kusan rabin hankalinsa yana kaina. Mutumin nan, you are very cheap and specialist ne, irin wannan kyau haka na kasa magana ma. To amma me yasa baka yaba ba da farko, kai kawai kai kidnapping dina? I was so shocked ne, shi yasa you real took my breath away. Zainab, ina ƙaunar ki a kullum, ban san yadda rayuwa za ta kasance min ba in babu ke. Please, ba dan ni ba, ki daure ki ci gaba da haƙuri da ni. Na san kina yi, amma dan Allah ki ƙara. Na kasance maraya tun daga ranar da aka haife ni, ban taɓa samun soyayya ba sai a wajen Hajiya ta wacce na bar gaba ina da shekara 13 don kawai gudun ɓacin rai da gori. I love you to the moon and back. Ni ma I'm not any better than you, amma kuma na zaɓe ki ne.
Ka zaɓe ni kake zaune da ni duk da faults ina, don haka I love you so much, my one and only ɗan rigima. Murmushi ya yi min. Wannan maganar taki ta sai miki ticket na zama ke kaɗai. A daidai lokacin muka ƙaraso inda za a yi partyn. Parking ya yi sannan ya ɗauko wani ɗan ring box a aljihunsa. Wannan ring ɗin da zan samu shine yake da license ɗin na cewa da ke kaɗai zan zauna iyakacin rayuwata. Cocktail party ne kamar yadda mai boutique ɗin nan ta ce, kowa a tsaye yake sai waiter da ke zagayawa suna raba drinks da kuma snacks. Kowa ya samu wanda ya sani suna tattauna. Muna shiga Peter ya yi mana iso sannan ya raka Aliyu gurin waɗansu Turawa wai suna ta jiran shi. Mun gaisa da su inda suka yi ta yaban kyau na, duk sai na ji babu daɗi kasancewa ta musulma, kwalliya ga mijina kawai za ta tsaya. Barin wurin ne na koma ladies restroom don hall, wanke fuska ta na yi sannan na ɗan saka yar fauda na fito don na san mijina da kishi. Ko da na fito ya ganni ba makeup sai na ga ya kuma washe baki alamar ya ji daɗin abin da na yi. Na yi mamakin yadda Turawan nan suke so su yi magana da mijina. Peter ne ya yi introduction, yawanci hirar tasa akan business ɗinsu ne, so it was boring to me don ni ba ganewa nake ba. Mun ɗan daɗe da zuwa kafin MC ɗin ya ƙaraso, kowa ya gyara tsayuwarsa aka fuskanci stage. Ya introducing kan shi da ragowar manyan da ke wurin. Na yi mamakin da ji sunan mijina akan shi ne fi kowa jigilar kaya a Afirka. Aka kira shi ya fita ya yi 'yan bayanansa da ban fahimci komai ba. Bayan ya gama aka bi shi da tafi rap rap rap. Ni dai ban gane me suke yi wa tafi ba, kawai na biye musu ne don mijina ne. Ko bayan da aka gama intro din sai aka ce kowa ya enjoying party. Nan fa na ga mutane kowa so yake yi yayi wa mijina magana, amma kasancewar akwai Peter sai ya ce duk wanda yake son magana da shi ga Peter na. Wannan abin da mijina ya shafa masa lafiya inda ya haɗa Peter da ƙwallon mangwaro muka koma gefe. Can na hango Mimma ita da mijinta suna ƙarasowa gurinmu. Mimma, na faɗa tare da rungume ta. Hello Habiba, tiya kika je gida? Mimma ta tambaya. Lafiya, na ansa mata sannan na juya muka gaisa da mijinta. Ina lura da Aliyu sai yayi kamar bai ga Mimma ba. Ita ma sai bata damu ba, muka shiga hirar mu kowa da dan uwansa. Mijin Mimma ne ya ce wa Aliyu, Mr. Aliyu, ni da matata muna shirin zuwa boat trip jibi, ko za ka biyo min da matarka? It will be fun, kwana 2 kawai za mu yi. Oh, ya haƙuri, mu ma insha Allah jibin za mu bar gari, na ansa shi. Na Habiba ce ki bari mu je mu ga teku mana. Muktar, I will really appreciate that. Insha Allah za mu zo, Aliyu ya ansa. Yau kai na ji daɗi sosai, in ji Mr. Muktar ɗin. Tsayawa kawai na ina kallon sa. Mr. Muktar, amma za ka taho da 'ya'yanka ko dan it will be much fun with them. Washe baki Mr. Muktar, wato mijin Mimmaye. Ai babu komai, if they are available za mu zo da su. I really hope ba kallon ɗaya daga cikin 'ya'yana kake yi don babu ruwa na kai da matarka, ya faɗa a zolaye. No, no, kawai dai they are fun to be around, ya faɗa yana so sakeyar sauri ya ji kunya. Haushe bayan na riƙe hannunsa tare da kai masa muntsini. Sai yanzu na fahimci dalilin da ya sa Aliyu cewar zai bi Mr. Muktar boat trip ɗin shi, wato so yake ya kuma ganin yadda 'yan iskan yaran za su wulaƙanta masa 'ya'ya. Uwa ko Allah na wannan miji na bacin ran mahaifiyarka ya kai miji na bacin ranka ne baka sani ba, na faɗa a raina. Zo mu je mu yi rawa, na ji ya faɗa. Bin shi ne ba tare da na ce komai ba, kasancewar slow music ne sai kawai na kwanta a jikinsa dan gaba ɗaya ba a cikin hayyaci na nake ba. Da wuri muka baro dinner dan duk na gaji, sai Aliyu ya ce kawai mu tafi a mota ne. Na ce masa, me yasa ka ce wa mijin Mimma ya taho da 'ya'yansa? Kar dai kina nufin kin yadda son ɗaya daga cikin su nake yi ko ɗaya? Ai na san duk cikin su babu type ɗinka dan ba kunya gare su ba. Yes, rashin kunyar tasin nake son gani, ya faɗa da murmushi a fuskarsa. Kana nufin kana jin daɗin rashin kunyar da suke yi wa Mimma? More than everything, I really enjoy watching her suffering. Me yake damun ka? Me matar nan ta yi maka? Baka tunanin kana ɗaukar haƙƙinta? Ran da muka je gidanta ka sa ta kuka, you insulted her indirectly. Yanzu kuma za su boat trip da mijinta ka sa ya zo da 'ya'yansa don kawai kaga suna wulaƙanta ta. Me ta tare maka? Sai ta don't worry, ta cancanci abin da ya fi haka ma saboda abin da ta yi a baya. Kana nufin na ijiye kan da ta yi ranar da ta haife ka tafi ta tafi? Jiyowa ya kalle shi, sauran kaɗan mu buge wani, don haka sai ya koma gefe yi parking. Tsayawa yi sosai yana kallo na. How do you know? Yanda kake yi mata ne yasa ni na fara tunanin kila ka santa, kuma Allah sai ya taimake ni na ci karo da pics ɗinta a ɗakinta. Sai irin wanda kake da shi a lokacin na fahimci dalilin da yasa kake mata haka. Wai ka rama abin da ta yi maka. Ina tunanin ka yake da har kake son ɗaukar fansa akan wacce ta kawo ka duniya.
Na faɗa ido na cike da kwalla, don gaskiya yanzu abin Aliyu tsoro yake bani. Yanzu me na kuka? Kina ganin abin da nake mata ban kyauta ba ne? Mahaifiyarka ce kake mata haka? Me ta yi min da zai nuna ya kamata in bata matsayinta na uwa? Ta kawo ka duniya, wannan bai isa ba? Ko kaɗan bai yi min ba. Matar da ta gudu ta bar ni ranar da ta haife ni kike son in kula ko me? Ni ko kaɗan bana jin ta a raina. Ali, duk abin da yake samun ka kai ne kake jawo wa kanka. Murmushin ta kai ce, wato laifina ne ma ya sa mahaifiyata ta gudu ranar da ta haife ni ko? Girgiza kaina na yi. Ba wannan nake nufi ba. Matsalar zuciyarka da kashe kanka da kake sanyi saboda takurawa kanka da kake yi da sawa zuciyarka kiyayyar mutane. Ka taba tunanin wani hali za mu shiga ni da yara idan muka wayi gari zuciyarka ta buga mun rasa ka? Ko kana son yaranka su yi maraici kamar yadda kai kai? Idan kana abinka son kai kana sa mu a ciki ne, ko kuma kai burin ka ɗau fansar wanda ya kuntata maka? Babu yafiya a lamarinka ne ko menene? A wannan halin kuka ne kawai ya kubce min, wanda hakan ne ya sa ni yin shiru. Rungume ni na ji yayi, wanda ni kuma na dinga kokawar ya sake ni, amma da ƙarfi ya rungume ni. Ali, tsoronka nake ji, yadda kake yi wa mutane idan sun ɓata maka. Kar ni ma wata ran in ɓata maka ka guje ni. Dan Allah ka sa wa zuciyarka salama, ka cire duk wasu ƙiyayyar ɗan adam a zuciyarka. Ko ka zauna lafiya, ba na son rasa ka. I really love you so much. That is I ce me na ƙarasa da kuka. Habibi, am ours and will forever be, amma mama na ta wulaƙanta ni tun ran da aka haife ni ta gudu ta bar ni. Ba yake ganin ni ma ya kamata in rama, ita ma ta ji abin da na ji? Talk to her, dan Allah ka yi mata magana ka ji dalilin ta na rabuwa da kai. Dan Allah ka yi mata magana, na faɗa ina haɗa hannayena tare da murza su a salon roƙo. Babu ita a cikin tsarin rayuwata, abin da take fuskanta yanzu a gidanta sakayya ce. I know, na sani, dan Allah ka yi mata magana. Ita kanta she is suffering, can't you see? She thought you are dead. Ta sa a ranta cewar am dead ne, shi yasa, can't you see, ba ta so na, tunda har za ta iya yin ƙarya don ta haifa ya mutu bayan ita ta gudu ta bar shi. Eh, kina son ki ce min in yi haƙuri in mata magana? Please let's stop the here is ok. Habibi, mu daina musu akan hakan, ya isa. Da mun gama abin da muke a nan za mu wuce Najeriya mu manta da ita. Kuma ke ma ina son ki yanke duk wata hulɗa da ita don ba ta buƙata ta, shi yasa ta ce na mutu. Let me just act as dead din kamar yadda take so. Please Zainab, can you please stop it? Ya faɗa da ƙarfi wanda har sai da ɗan da ke ciki na ya motsa saboda tsawar da ya daka min. Shiru ne na kifa kaina tare da sakin sabon kuka. Wayyo yau Allah ya haɗa ni da wani murɗaɗɗen miji, ya zan yi? Har muka koma gida babu wanda ya kuma kula ɗan uwansa. Ina shiga ɗaki kawai na shiga na kwanta, ban daɗe da kwanciya bacci ya kwashe ni, ko sallar isha'i ban yi ba. Cikin dare Aliyu ya kuma tashi na da ciwon zuciyarsa. Tashi ne na dinga yi masa kuka yadda kirikiri yake son kashe kansa don kawai ya ɗauki fansar abin da mahaifiyarsa ta yi masa a lokacin ƙuruciya. Maganin na bashi ya sha, Allah ya taimake shi bacci ya kwashe shi. Sallah an tashi na yi na daɗe a sujjada ina gaya wa Ubangiji bukatuna na Allah ya sanyaya wa mijina zuciyarsa da wannan halin nasa. Sai kuka na yi mijina duk wajen kai wa Ubangiji kuka na, sai gab da sallan asuba sannan na sallame. Fis na ji ni, don haka sai na tashi na shiga kicin na ɗan haɗa abincin da na ci, sannan na yi niyyar ɗaukar azumi, don a gaskiya lamarin Aliyu yanzu tsoro yake bani. Da zazzaɓi ya farka, don haka sai na koma jinyarsa. Ko kaɗan ban yi masa tunin abin da ya faru jiya ba. Na ce masa mu je in raka shi asibiti yake, sai kawai na sa masa na mujiya. Haka ya wuni yana ta murƙususu a gado, in ciwo ya ci salati tare da kuka yana kiran sunan Allah. Ko ta kan shi ban ba, iyakaci na da shi na ce masa sannu. Idan Allah ya yi maka rasuwa da na fita ta kaba, aure na zan yi. Ya bani haushi ne, iyakar bani haushi, bai kula ni ba sai ma kulle ƙofar ɗakin da ya yi bayan na fita. Sai la'asar ya fito, daga ganin zuciyar tasa ta yi sauƙi. Bai min magana ba, kawai ya fice, ni ma sai na yi kamar ban gan shi ba. Har ƙarfe 11 na dare bai dawo ba, kiran wayar shi na yi. Ina ka shiga ne har yanzu baka dawo ba? Ina ruwanki ke da idan na mutu auren ki zaki? Ai sai ki je ki yi, yanzu ma na barki. I'm sorry, insha Allah kai kaɗai ne mijina duniya da kiyama. Wannan cin hanci ne ko me? Ni dai kawai ka dawo. To ya zan yi tunda na riga da na mallaka miki zuciyata? A wannan zuciyar taka tana buƙatar wanki, inda gaske ka mallaka min ita to ka bar ni in wanke ta. Ta yi dauɗa kenan ya faɗa. Ban ce ba, ni dai kawai ka dawo. To shikenan, ga nan tun da an ce in dawo. Bai daɗe ba sai gashi muka ijiye difference ɗin mu muka raya sunna a daren, sai dai in ce sai da safen ku. Washe gari da safe da wuri muka shirya, su masu Amina muka sa suka haɗa kayansu da na su Haidar, don ba za mu bar su su kaɗai a gidan ba. Manchester muka fara zuwa gidan wani abokin Aliyu mai suna Jiniyo Suka. Da matarsa Fatima da 'yan 'ya'yansa masu kyau masu kama da 'yan Koriya. Sun mana iso sosai, sannan muka keɓe da Fatimar, mace ce mai matuƙar kirki sosai.
Mun sha hira da ita, na yadda take juya mijinta sosai, komai ta ce sai yayi ta rawar kai yana yi. Abin ya bani mamaki, ban yi nauyin baki ba na tambaye ta irin wannan hidimar da mijinta yake yi da ita haka. Murmushi ta ce, kafin in zo nan Jiniya babu irin kukan da bai sa ni ba, har ƴaƴanmu na fari ya kira da shegu, amma kin ga da na yi haƙuri yanzu ya zama labari. Dan haka ke ma ki yi haƙuri, shi aure akan haƙuri ake gina shi. Na so ta bani labarin aurenta, amma sai ta ce min yanzu babu lokaci sosai, in bari idan mun sake haɗuwa za ki ji labarin. Idan mai son jin labarin auren Fatima da Jiniyo ya nemi littafin Tawa Kaddarar. Sai bayan azahar sannan muka bar Manchester muka kama hanyar Liverpool, sai dare muka je hotel muka kama muka kwana, don sai washe gari za mu wuce gidan Mimma. Fata na dai kawai shine Allah ya sa marasa kunyar 'ya'yan mijinta ba za su zo ba. Kashe gari da wuri muka fita muka je gidan Mimma, a can ma muka yi breakfast, sannan muka kama hanya da 'ya'yan Mr. Muktar, amma matan kaɗai banda namiji, ko ba komai an rage iri na faɗa. Muka kama hanyar bakin ruwa inda za mu shiga jirgin domin zuwa trip ɗin. Muka hau muka fara tafiya. Ɗaki uku ne a jirgin, sai kicin wanda akwai cook, sai kuma masu tuka jirgin su biyu. Su ma a ɓangaren su muka ɗau ɗaya, Mimma ma suka ɗau ɗaya, sai marasa kunyar 'ya'yansu suka hau ɗaya. Da rana muka fito don farfajiyar jirgin domin cin abinci. Tebul aka yi setting, duk muka zauna muka fara cin abinci. Ina lura da Mimma, duk wani abin da zai haɗa ta da yaran nan tana gudunsa. Muna cin abincin Hana, wacce take yar Yusra ce, ta ce wa Mimma, "Yau Salma lafiya kike acting kamar wata Saliha?" Yusra ta yi dariya. Kila ba ta son embarrassing kanta ne. Ku kuma da kuke lacking manners ba za ku iya gani ku yi shiru ba, na faɗa. Daga Aliyu har Mr. Muktar duk sai suka ɗago suka kalle ni. Shiru ne na ci gaba da cin abinci na kamar ba ni na faɗa ba. Shiru suka yi. Na sha alwashin muddin a wannan tafiyar suka ce za su yi wa Mimma rashin mutunci sai na rama mata, da su da ubansa su ji inda daɗi. Babu wanda ya kuma cewa komai har muka tashi. Mr. Muktar da Aliyu suka koma gefe suka fara kamun kifi, wai da shi za mu yi dinner wanda za su kamo ɗin. Sai Yusra kuma suka koma ɗakin su don sun lura da irin kallon da nake musu na rashin mutunci. Muka zauna ni da Mimma muna ta hirar mu, yawancin hirar Haidar ne take ta tambaya ta, ina ba ta ansa daidai abin da na sani. Ta yi alkawarin idan na haihu za ta zo har Najeriya ganin baby. Na yi murmushi na kalle ta, a zuciya ta ce, Allah sarki, shi yasa yake son sa Haidar, ashe su jininki ne. Ya za a yi in iya faɗa wa matar nan cewar mijina ɗanta ne? Zuwa dare cikin ikon Allah sun ko kamo kifin da zai ishe mu dinner, amma tare da taimakon cook ɗin. Mun ci nan ma lau babu faɗa, na fahimci sisira matsoratan ƙarya ne. Da wuri muka kama hanyar ɗaki don a gajiye nake, bacci nake ji sosai. Da safe ba da wuri muka tashi ba, sai da muka makara. Mun fito mun tarar da pancake wanda aka yi masa cream mai strawberry. Ban taɓa shan caplet ba, amma yau da na yi tasting ɗin shi na fahimci dalilin da ya sa mutane son shi. Zaƙi ne haɗe da ɗaci wanda yake fitar da wani aroma mai daɗi. Ko daɗin aroma ɗin cake ɗin ma ya isa ka sha shi. Na ci pancake ɗin nan sosai, taste ɗin strawberry ɗin da ke cikin cream ɗin shi ya ja hankali na na ci. Ban kula shi ba don shiru ma magana ce. Da rana aka kawo mana buffalo chicken wings. A ɗaki na zauna ci abinci na don bana son fita in ci karo da waɗancan 'yan iskan. Muna cikin cin abincin ne na ji hayaniya har na tashi. Aliyu ya ce in zauna in ci gaba da cin abinci na, shi bari ya je ya ga menene. Fita yi, amma maimakon in ji shiru sai na ji muryar Hana ta tana faɗa da ƙarfi har da zagi. Wannan jarababbiyar kuma ita da na faɗa ko kafan ban kawo a raina cewar Mimma take zagi ba. Jin muryar Mr. Muktar na yana cewa, duk ba ke kika jawo suka raina ki ba. Kukan Mimma na ji, ai ban san lokacin da na fita a guje ba. Na doshi inda suke, amma kafin karasa sai na hango mijina a durƙushe riƙe da kirjinsa yana ta kakari kamar ya kasa numfashi ko kuma numfashin ne yake neman ɗaukewa. A guje na yi wajensa ina kiran sunansa. Aliyu. Jin kiransa da na yi ya jawo hankalinsu. Ko kafin in karasa inda yake jikin shi ya saki ya daina numfashi gaba ɗaya ma. Da gudu na isa wajen sai ga su Mimma, ita ce ta karaso ta janye shi daga jikina da na rungume shi. Dan ni a tunanina ko ya mutu ne. Ta pulse ɗin shi ta yi, ta ji yana numfashi, sai ta kwantar da shi a ƙasa ta ce duka ɗan matsa saboda iska. Ki toshe masa hancinsa ki hura masa iska ta bakinsa, ta umarce ni. Hakan na yi, ko bayan da iskar ta shige shi ita kuma sai ta fara danna masa kirjinsa don zuciyarsa ta fitar da iskar da na dura masa. Haka muka dinga yi, babu abin da nake yi sai kuka. Wannan abin da aka yi yaƙi, don haka Mimma ta sa aka ɗauke shi sai cikin ɗakinmu. Wayar wuta ta ɗauko ta sa masa a ɗan yatsansa babba kowanne.
Tsirarar wayar kana ganin ɗan ƙarfen nan na ciki. Sai da ta tabbatar da komai ya zauna sai dai sannan ta ce in matsa daga kusa da shi. Matsa ne sannan ita ma ta koma gurin switch ɗin ta kunna, sai gashi wayar ta fara shaking ɗin sai yana girgiza. Kuka na saka sosai, mijina ne wannan. Sakan ɗaya sai ta kashe, ta zo ta duba shi bai dawo ba, ta kuma komawa ta kunna. Kunna tana kunna ya fara tari, saurin kashewa sai tare da zuwa ta kwantar da shi ta cire masa wayar a hannunsa. Can sai gashi ya dawo hayyacinsa. Rungume shi na yi na saka kuka mai ƙarfi. Asibitin su ta kira ta yi rahoton abin da ya same shi a wayar, suka dinga gaya mata abin da za ta yi masa. Ni ma ta tambaye ni a game da ciwon nasa, faɗa mata an taɓa masa aiki a China. Ta faɗa musu a binciken da suka yi sun gano ya samu heart attack ne, kuma it is very serious, don haka mu juyo don a kwantar da shi. Magani ta bashi ya karɓa ya sha, sai bacci, ita kuma ta bace daga ɗakin. Abin mamaki, cikin aljihun Aliyu hoton Mimma ne, na yi mamakin da na ga haka. Sai yanzu na fahimci abin da ya sa shi heart attack ɗin nan, wato jin zagin da Hana take wa mahaifiyarsa ne ya sa shi haka. Kuka na saka, gaskiya lokaci yayi da Mimma za ta san komai. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.